Ƙanwar marigayiya Saratu Gidado Daso ta yi bayani yadda 'yar uwarta ta rasu. Ƙanwar mai suna Zinaru Muhammad Gidado, kamar yadda ta bayyana sunanta yayin da suke hira da DW Hausa kan yadda take ji da rasuwar 'yar uwanta. Ta ce uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Da take bayyana yadda suka rabu da 'yar uwar tata, ta nuni da cewa da daddare suna tare da marigayiyar tana lafiyanta, amma tana fama da mura, kuma ta sake nuni da cewa da kyar take numfashi. 'Yar uwar marigayiyar ta kuma bayyana yadda jaruman ta rasu a ɗaki bayan da ta yi sahur. Ta yi nuni da cewa an kira ta cewar 'yar uwarta ba ta tashi ba, zuwanta suka buga ƙofa suka ji shiru.
Sunana Zinaru Muhammad Gidado, ƙanwa ga Saratu Gidado, ni nake binta, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da ita.
Yau Allah ya karɓi rayuwarta, duk da akwai bayanai da suka nuna tana ma bacci da sauransu. Ko za ki iya ɗan yi mana ƙarin bayani kan yaya kuka riske mutuwar tata?
To, gaskiya jiya da daddare muna tare da ita lafiya, amma dama tana fama da mura, chronic mura sosai, tana damunta don numfashinta ma da ƙyar take yi, amma a haka take harkokinta tana wannan murar. To sai ya zamana yau da safe bayan an tashi da asuba an yi sahur, komawan nan da ta yi to bata farka ba, sai ƙarfe 1 sai aka zo aka ce min in zo, momi bata fito ba. Sai muka taso muka zo, aka yi ta buga ƙofa shiru. Na buɗa na karya net na tagarta, sai na gano ta a kwance ko motsi bata ba, sai na ce ta rasu. Sai yaro ya zo ya ɓalla ƙofar, sai muka shiga.
Fitacciyar jarumar masana'antar shirya fina-finan Kannywood dai Saratu Gidado, wadda aka fi sanin ta zo ta rasu ne a yau Talata. Mijin kanwar marigayiya Daso, mai baiwa gwamna shawara kan harkokin tafiye-tafiye da shaƙatawa Mustapha Ibrahim Chidari, ya tabbatar wa manema labarai. Ya ce da asuba yau ta yi sahur ta koma bacci, sai dai zuwa wajen ƙarfe 10 na safe aka ga bata fito daga ɗaki ba, ko da aka shiga ɗaki aka ga ta rasu. An yi jana'izar ta ne da misalin ƙarfe 4:30 a gidanta da ke Caranci da ke cikin birnin Kano.